Wallahi ko me zaki sai dai ki, amma ba zan taɓa fasa abin da na niyya ba. In ma ki bani a haƙƙina ta lalama ko kuma in ba hanyar da ta dace domin in kwata haƙƙina a kanki.
Zan yi duk abin da ina sai da wukan nan don ceton kaina.
Daren farko, auren an riga an ɗaura. Daren farko, ango da amarya babu gadara. Daren farko.
Ka sake haƙuri. Na tabbatar idan ka yi haƙuri nan gaba za ka cimma burinka.
Ina ai wallahi tallahi ba zan haƙura ba kai ni fa jan Alhaji nake dawo. Wallahi sakin ta zan yi wadda ta hana ni haƙƙina ka ce wani in yi haƙuri? Na ba wani.
Kar ka soma. Kar ka sake ka saki Rahama, domin idan ka sake ta sai ka dawo daga baya kana da na sani.
In dai haka ne amma.
In dai hannu abokinka ne. To na faɗa maka kar ka yadda ka sake ta.
To shikenan na yadda. Ba zan sake ta ba insha Allah. Na ji maganarka. Yanzu ka raka ni wajen Maman Victor mai sayar da abincin can mu je in dan ci ko amala ne.
Amala? Ka koma gida ka je ka ci abinci mana.
Allah kiyaye in ci abincin wannan matan. Na rantsi da Allah ba zan ci ba, in ba za ka raka ni ba mu je na san amalata yanzu ya kusa karewa.
Kai abokina ne har yanzu.
Dan amalata.
Haba Kabir, gaskiya ba zan lamunci irin abin nan ba.
Me ya faru?
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci bayan ka san zan dafa? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Shin ni adalci yake mun?
Ko mai za ka faɗa sai dai ka faɗa, amma ba za ka ci abinci sayarwa a gidan nan ba.
Ok, saboda tare da tsohon ki aka gina gidan ba dole ki wannan magana.
Ko ba tare kuka gina ba, amma ka sani ina da haƙƙi kanka.
Kamar yadda ni ma nake da haƙƙi a kanki ba, kin gani ki kare min nawa haƙƙin, ni ma sai in kare miki naki haƙƙin ki.
Wai Alhaji, ka ko leƙa yaran nan ka gansu?
Gaskiya ban samu na je ba. Amma tun da kika ga baki gansu ba yau har tsawon kwana 4, to ina tunanin cewa sun shirya kansu ne.
Ni ma na yi tunanin haka, amma ya kamata dai a leƙa a ga halin da suke ciki.
To, ga wanda za a yi, ki wakilce ni, ki je gidan nan, ki leƙa su ki ga halin da suke ciki.
Alhaji, akwai abin da zan yi.
To shikenan. Bari idan na je ofis zan kira shi a waya. Zan ji yadda za a yi.
To shikenan, haka ya kamata da ma ai.
To na gode. Allah ke.
Allah ya tsare.
Rahmatullah. Na ce ba?
Ka ce me?
Akan abin da ya faru ne, shine na ga gaskiya bai dace ba. Na ga ke matata ce. So bai kamata a ce ina miki duk wulakancin da nake miki ba. Rahama dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya muka ko.
Kabiru kenan. Ba za ka samu abin da kake so ba. Gwara ka hakura.
To wallahi sai dai mu ta zama a nan. Kuma ina mai sanar da ke cewa fushin mala'ikun Allah suna tattara a kanki. Kuma Allah ma yana fushi da ke. Ni mijinki ne fa. Sai in zo in ta neman haƙƙi na ki hana ni?
Kanka ake ji.
Daren farko, auren an riga an ɗaura. Daren farko, ango da amarya babu gadara. Daren farko, mai ɗimbin tarihi rabbi ya tsara. Daren farko, babbar rana ce da nake ta jira.
Prince Production. Prince Production.
Zuciya ke ɗaukar so, jiki ke ɗaukar ƙauna. Da na miki abin da ba kya so, to dan Allah ki ce daina. Da na kira ki ki ɗan taso, ki zo ki samu guri zauna. Faɗa mini abin da kike so, dan Allah kin ji mu tattauna. Rashin ki zai taɓa min zuciyata, har ma a kasa gane kaina. Dan Allah in kin zan mini gawa, da waye za a ce mun yi kama. Laifin da na yi miki ni na tuba, gare ni kare da ki ɗaura sana. Kada ki zan mai biya halina, zan mutu ni can har abada. Wayo so da ciwo ya zaga zuciya ya ta yawo. Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shi ne shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai. Zan faɗi kalmar so shi ne kanin ƙauna. Duk wanda baya so to ba rufi kuce ganga. Ɗaukaka furcin so ka gane kalamina. Shi so fa tushe ne tun daga kan Adamu har Hauwa.
It's Prince on the mix.
Alhamdulillah. Wato Alhaji.
Na'am.
Abin da yasa na kira ka.
Ina jin ka.
Wata matsala ce wacce ta ƙici ta cinyewa.
Subhanallah.
Sai na ga cewa to wataƙila idan na haɗa da kai, shi Kabir ya gaya mana gaskiyan abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalinsa. Dan ni na buga na buga amma ya ƙi gaya mana ko menene gaskiyan al'amarin nan.
Wannan gaskiya ne.
Kabir.
Na'am.
Ka gaya mana gaskiyan abin da ke faruwa tsakaninka da matarka.
To Abba, kamar da yadda na yi ma bayani, tun da muka yi aure har yanzu ba ta taɓa bani haƙƙina a matsayina na mijinta ba. Wallahi tallahi har yau ko shimfiɗa ba mu taɓa haɗawa da ita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rahama. Rahama. Kina jin abin da mijinki ke ƙararki a kai? Kina da wata hujja da zaki iya kare kanki? In ko ba haka ba, ni da karan kaina zan sa shi ya sake ki.
A'a, a'a. Haba Alhaji. Haba Alhaji. Ai ba haka za a yi ba. Wato abin da ya fi dacewa kuma ya fi cancanta a yi shine a tsaya a bi sassalan wannan lamarin, domin watakila akwai abin da yake a ƙasa wanda mu san shi ba.
Wannan.
Abin sirri ne, ban so na gaya muku ba. Amma har tun da zai rushe min aure na, dole na gaya muku.
An ɗora daren farko, ango da amarya babu gadara daren farko.
Ina muku kowa gaisuwa da fatan alheri na masoya na faɗin duniya gaba ɗaya. To albashirin wannan shahararren ƙayataccen fim ɗin nan wato Tuhuma, insha Allah yau Juma'a za mu fara sake muku shi a YouTube channel mai suna Nishaɗi Toto. Kar ku bari ya baku labari domin akwai cakwakiya. Wannan karan bugu na ci sosai da tashin hankali. Ban yi hawa ba, soyayya ce kawai ta sa ni na shiga cikin hukuma da bala'i. Kar ku bari yau da yau insha Allah Juma'a da ƙarfe 8 na dare za mu saka muku shi Tuhuma insha Allah. Na gode.
Kin ga yanzu ban ci komai ban, yunwa nake ji wallahi.
Wallahi ni ma Umma yunwa nake ji.
Gari ne na 100 siga 50. Sai a ɗan sarrafa shi.
Sunana Ɗan Malam.
Wallahi Umma ta ce ba ta da lafiya, yanzu haka ma magani na siyo mata.
Ki ce ma ummanki Ɗan Malam na gaishe ta.
Wace irin ƙasa ce wannan muke ciki? Ɗan talaka zai dage ya karatu ba sai ya kai ba, amma kuma a ce ka rasa samun aiki ko guda guda ɗaya.
Wannan wani irin hali muke ciki a ƙasar nan?
Kai, ke mai kawon iskan yaran nan ƙofar gidan nan?
Ɗan Malam ne. To wallahi umma, in bacin darajar ki yaran nan da na farka shi.
Ba ta ji ana miki magana ne, ta sun je wajen mana.
Kai dakata da Allah. Habiba, shige ɗaki.
Kai, za ka riga rana faɗuwa fa.
Wanni da shi wannan daidai ne.
Maganan ka ya mun daɗi kuma ya mun zafi a cikin zuciyata.
Ka ba a hankali da Ɗan Malam.
Babu abin da zai iya.
Matsalar mu ta kusa ta
A azabtar da shi kafin a kashe shi.
Yadda kuka ce haka za a yi.
Na daɗe ina kwaɗayin wannan yarinyan, ba zan yi wasa da wannan damar ba.
Masoyiyyar ta kake kwaɗayi?
150,000 kawai za ku kawo a yi wa mahaifiyarku aiki.
150,000?
Umma.
Ki daina kuka Habiba.
150,000 ake nema za a yi mata aiki.
A sai mun je daga ciki kin duba min, sannan ni ma sai in duba maki.
Shi ba ɗanka ba, amma duk ka buƙata da hankalinka ka wani damu.
Ɗaga mai red card kawai.
Ko menene ne miki, bai kamata a ce kin kasa yi min gafara. Kalamanki suna ƙayatar da ni, suna burge ni, suna sa ni nishaɗi a yayin da kike furta su. Babu shakka Fatima, ina ƙaunar ki.
Ba na son ka Yasir wallahi.
Ya zama dole ki aure shi ko da ba shi kike ƙauna ba.
Ƙarya ne, kina so kuma sai kin aure ni.
Ba shi da burin da ya wuce ya ga ya kyautata wa mutane, amma shi har yanzu an kasa samun wanda zai cika masa nasa burin. Sharif Studios ke gabatar muku da Ibrahim Mai Gala a cikin wani ƙayataccen shiri mai taken Kaddara.
Je muna cikin magana bacci ya kwashe ki ba mu karasa ba.
Kai ka sa ni baccin ban shirya ba.
Da na miki me?
Tambaya ma kake, kai ka fi kowa sanin abin da ka yi.
Wannan shi ne is the prime suspect.
Kaddara.
Dan Allah ina so ka taimaka min.
Ban ƙi ta take ba, amma gaskiya ina gudun kake cutar da shi.
Na tabbatar ina miki so na gaskiya Mira. Kira na a gare ki. Daina aikata wannan laifin da kike aikatawa.
Subhanallah.
Kaddara.
Sai dai ka tura min room number saboda ina zo ba sai na kira ka ba. Amma sai dai ba zan jima ba kamar kullum saboda yana gida.
Waye mahaifin naki?
Mejo Sani Mai Mala.
Kaddara.
Assalamu alaikum masoya fina-finan mu na Hausa, suna na Umar M. Sharif. Ina yi muku albishir da cewa wannan shahararren series ɗin mai suna Kaddara lokaci baya da za ku iya kallon shi, za ku more kallo. Za ku kalle shi ne a YouTube channel ɗin mai suna Sharif Studio TV. Za mu riƙa kawo muku shi duk ranar Alhamis ƙarfe 8 na dare. Kar ka saki ba wani ya kalla ya baka labari. Maza ku je ku subscribe wannan YouTube channel ɗin mai suna Sharif Studio TV domin ku kalli shahararren shirin nan namu series Hausa mai suna Kaddara.